Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Kishin faccalanci ya rikide ya zama tarzoma bayan da wata faccala ta tumurmusa faccalarta, alkali kuma ya bayar da belinta. Wani magidanci ya buƙaci kotu ta dubi girman Allah ta raba shi da matarsa ta aure, wacce ya ce abu kaɗan zai yi mata sai kawai ta bi shi ta kikkifa masa mari. Yayin da dubban ɗalibai ke kuka da neman taimakon kuɗin makaranta, mutan gari kuma ake kukan tsadar kayan abinci ga kuma barazanar ƙarin farashin mai. Su kuwa sanatoci, motoci masu silke suke shirin saya na kimanin sama da naira malala gashin tinkiya. Yayin da gwamnatin Kano ta soke lasisin makarantu masu zaman kansu tare da haramta musu cin kasuwar littattafai, masu makarantun na yin martani. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Babban abin da a yanzu yake taruwa da talakan Najeriya hankali bai wuce yadda lamura kullum ke ƙara taɓarɓare masa ba. Idan ka kwanta yau bayan ka kammala fafutuka da ƙyar ka sayi kwanon shinkafa akan naira 1,700. Washe gari idan ka je sai ka iske farashinsa ya tashi. Haka ake fafutuka kullum babu sassautawa. Da yawan mutane yanzu sun haƙura da tsohon tsarin nan na ci abinci sau uku a rana ɗaya, duba da yadda kullum abubuwa ke yi wa talaka atishawar mage. Baya ga wannan ma, hatta ga ɗalibai ko a yau ma sama da ɗaliban da ke karantar fannin likita su 11 ne suka bakunce mu, wasu ma suna share kwalla saboda barazanar da suke ciki ta yiwuwar yin adabo da karatun nasu saboda rashin kuɗi. Wani tuntuɓe daɗin gushi ma shine yadda a yau aka wayi gari ana ta jita-jitar cewar akwai yiwuwar ma samun ƙarin farashin mai, wanda aka ce tashinsa da saukarsa ya dogara kacokan kan farashin dala, wacce ita kuma take tashin cila kowa, sai dai a ga tashinta amma da wuya ka ji sanda za ta sauka. Shi yasa ma ake wa wannan tsuntsuwa kirari da cewar cila kowa mai ciranin tashi, idan ta tashi sai shekara. To amma irin wannan lokaci ne fa 'yan majalisun da aka zaɓa suka tattara a Abuja suke wa kansu fasalin kashe naira biliyan 110 a matsayin kuɗin somin taɓi da nufin saya wa kansu motocin alfarma masu silke. Wannan fasali na kashin dankali ya sa ƙungiyar nan ta Serap mai fafutukar sanya idanu kan yadda ake tafiyar da kuɗaɗen al'umma ta yi wuf ta garzaya kotu tana karar shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da takwararsa na majalisar wakilai Honorable Tajuddin Abbas, suna masu kalubalantar wannan mataki da ƙungiyar ke cewar sam-sam bai halatta ba. Ƙungiyar na buƙatar kotu ta yankarwa Akpabio da Tajuddin Abbas order of mandamus da za ta tilasta musu dakatar da wannan facaka da kuɗin talakawa daidai lokacin da talakawan Najeriya sama da miliyan 137 ke cikin tsananin fatara da talauci. To ko menene ra'ayin talakawan da ke shan kebur a daidai wannan lokaci da sanatocinsu da 'yan majalisu ke shirin kashe biliyoyin kuɗi domin yin sharholiya? Abubakar Ibrahim gwamnati ikon Allah magidanci ne da ke cewar talakawa fa har yanzu ba su da gata, sai dai kawai in kana da hankali ka riƙe carbi ko Allah ya sa ka dace ranar gobe kiyama.
Yanzu a ce wai sanatoci da 'yan majalisa suna ƙoƙarin saya wa kansu motoci bullet proof har naira ɗaya har naira biliyan 140 a wannan zamanin. Biliyan 140 bata isa kowa ya ci abinci a Najeriya, kowa ya shiga cikin arziki ba. Wannan rashin imani da yawa yake. Anya akwai masu imani a gurin nan? Wa'annan mutanen suna so su gama da duniya lafiya. Wallahi wallahi 'yan Najeriya ba su tashi a tsaye ba, mutanen nan sun ɗauko hanyar wargaza ƙasar nan. A tashi tsaye, a ta roƙon Allah i canja mana su. Mai ya ƙi sayuwa, muna mutum yana kuka zai ci garin rogon naira 30 ma ba shi da kuɗin saye. Yau kuma a ce wai wakilinka wanda ka tura ya kwato maka hakkinka shine yake shirya wa kansa wannan ni'ima. Kwanan nan fa aka ce an raba musu kuɗi ma, wai kowa i duba akawun ɗinsa an sa ma kuɗi mai nauyi. Wannan bata ishe su ba, kuma suna neman a sai musu motoci a lokaci irin wannan har na naira biliyan 140. Wannan ba ƙaramin rashin tabbas ɗin rayuwa ba ne ake so a jefa talaka.
Awal Musa Rafsanjani babban jami'i ne a ƙungiyar CISLAC wacce ke fafutukar kyautata aikin majalisa da yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya ce a duba dai a sake dubawa.
Irin kuɗaɗen da aka ware da sunan za a sayo wa shugabannin majalisa waɗannan motocin alfarma, motocin alatu, kuɗaɗe ne wanda sun wuce hankali, kuma bai dace a ce yadda Najeriya take fama da tattalin arzikin ƙasa ba, bai dace a ce yadda talauci da rashin aikin yi da rashin abin more rayuwa suka kwanzagi jama'a ba, bai dace a ce a ringa irin waɗannan ta'asar kashe kuɗaɗen nan ba, kuma a daidai lokacin da kuɗin da ake biya wa ma'aikata a Najeriya 30,000 ɗin ma ta gagara a wata.
Guguwar dambarwa tsakanin 'yan majalisu da talakawan ƙasa dai ta daɗe tana kaɗawa a ƙasar nan, inda talakawa ke kallon 'yan majalisun a matsayin cima zaune da ke yin sharholiya da bidin-bidin cikin dukiyarsu. Alhalin su kuma suna yanayin hannu baka hannu ƙwarya. Allah dai ya kawo ƙarshen wannan zamancin kunamar ƙadangare da ke akwai tsakanin talakawan ƙasar nan da mahukuntansu. To daga batun halin da talaka ke ciki kuma sai batun cece kuce a nan Kano. Tun bayan da gwamnatin Kano ta bakin mashawarcin gwamna kan makarantu masu zaman kansu ta fara yi wa makarantun dundu a gadon baya. Inda farar ɗaya aka jiyo mashawarcin na gwamna Baba Umar ya fitar da sanarwa ta soke lasisin makarantun tare da sanya musu takunkumin hana su cin kasuwar littattafai da sai da kayan makaranta wato uniform. Kun ji daga bakinsa.
Zan iya aiki na tsakanina da Allah in taimaka iyayen yara a jihar Kano a daina cinkusa musu da zalunta su akan siyan uniform, littattafai waɗanda ba sa cikin ƙa'ida. Su ma ina kira a gare su su dinga biyan masu makarantun nan, domin kuɗi ake fitarwa ake buɗe makaranta. Duk wata da certificate da tsohon ESA bayar, na ce akwai wanda suke buga tabogi, na dakatar da waɗannan certificates. Nan da 'yan kwanaki in Allah da masu makarantu a jihar Kano za su tsarin da za a bi domin ba su dama da su ci gaba da gudanar da makarantunsu.
To amma masu irin waɗannan makarantu sun ce wannan mataki na gwamnati bai wuce shigar musu hanci da kudindina ba, la'akari da cewar hana musu ƙarin kuɗin makaranta a wannan lokaci da ake fama da tsadar rayuwa tamkar yi musu ƙanshin mutuwa ne. Alhaji Muhammad Magaji Mahmud shine sakataren ƙungiyar makarantun kuma mamallakin makarantar Nifolk da ke nan Kano, ya ce ba su ji daɗin irin wannan mataki ba.
Mu dai ba mu ji daɗin wannan mataki da gwamnati ta ɗauka ba, saboda muna fama kuma ba mu da wata hanya da za mu iya samun kuɗi sama da kuɗaɗen da muke samu daga wajen iyayen yara. Banda haka kuma mun tsinci kanmu a cikin wannan tsadar rayuwa, ga hauhawar farashin kayayyaki, sannan kuma da tsadar abin hawa, kuma ga haraji daban-daban da muke samu ta fuskar gwamnati. A ƙarshe muna addu'a kuma muna fata gwamnati za ta dube mu da idon basira, domin mu ma 'ya'yanta ne, kuma mu ma mutane ne 'yan jihar Kano waɗanda mu ma muke neman halaliyar mu kamar yadda kowa yake fita kasuwa ya je nemi halaliyar shi.
To sai dai kuma ga alama iyayen ɗalibai murnarsa har kunne bayan da Alhaji Abdullahi guda daga iyayen yaran ke cewar dama irin waɗannan makarantu sun daɗe suna mayar da iyaye saniyar tatsa.
A matsayinmu na iyaye mukan fuskanci matsaloli fiye da yadda kake tunani. Littafin duk da zaka siya misali a ₦10, in a private ne sai ka siye shi 20 ko 15. Hakanan uniform ɗin ma da zaka ɗinka misali a ₦10, in a private ne sai ka siye shi ₦20 ko 15, duba da cewa zaka biya kuɗin makaranta da sauran wasu abubuwa na rayuwa.
To ko menene mahangar shari'a kan wannan mataki da gwamnatin Kano ta ɗauka kan makarantu masu zaman kansu? Barista Abdul Fage lauya ne ƙwararre a nan jihar Kano ya yi mana ƙarin haske.
Wannan al'amari da gwamnatin jihar Kano ta yi daidai ne, yana bisa ƙa'ida, yana bisa kan doka, domin suna da iko su controlling, su regulating, wato su samar da wani tsari da zai kawo ƙa'ida da tsari ne da za a gudanar da tafiyar da ilimi, kuma ko da kwa makarantar ta makarantu ne na masu zaman kansu, saboda ba inda aka ware aka ce makaranta mai zaman kanta ba ruwan gwamnati da ita.
Makarantun kuɗi ko kuma makarantu masu zaman kansu dai sun zama mazaunai dole a zauna da ku. La'akari da yadda makarantun gwamnati suka zama filin allon baku ta yadda galiban mutane kyamar kai 'ya'yansu makarantun suke yi. Lalacewar gine-ginen makarantu da rashin kaifin basirar da yawa daga cikin malaman da ma rashin kujeru sun sanya iyaye sun dawo daga rakiyar makarantun gwamnati. Lamarin da ya sa su kuma makarantun kuɗi suka yanka suka ga jini, don haka suke wasa wuƙaƙensu domin dai a ci gaba da fiɗa. To Allah ya kyauta. To da wannan kuma bari mu leƙa kotun shari'ar musulunci wacce ke da matsuguni a tsakiyar harabar hukumar Hizba, inda a can aka gurfanar da wata faccala da ta ci ɗamara ta tumurmusa faccalarta, saboda kawai tana zargin ta tara mata shara a ƙofar ɗaki. Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
Matar mai suna Maryam Dauda ta gurfana a gaban kotun Hisba ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Santini Sani Hausawa bisa kushin tumar cin mutunci da gwada ƙarfi da samar da rauni.
Mai gabatar da ƙara ASP Habu Muhammad ya karanto mata kunshin tuhumar kuma ta amsa laifinta. Kotun kuma ta sanya ta a hannun beli, iya kuma aka dawo gaban mai shari'a. Kotun ta sanya ranar 18 ga watan 8, 18 ga wannan watan domin yin hukunci. Tun da fara dai Zainab Muhammad Sheka, wato matar ɗan uwan mijinta, ita ce ta yi ƙararta ofishin 'yan sanda na Sheka, inda ta ce ta lakaɗa mata duka da wani itace a goshinta har ta mata rauni saboda tana zargin ta zubar mata da shara a ƙofar ɗakinta.
Masararo, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Daga babban birnin tarayya Abuja kuma wani magidanci ne ya ƙarar matarsa, yana mai roƙon alƙali da ya dubi girman Allah ya raba shi da ita, domin ya ce ta fi ƙarfinsa don ba ta da aiki, sai abu kaɗan zai yi mata sai kawai ta shiga kifa masa mari. Wakiliyar Zinnira Garba Baban Ladi tana da cikakken bayani.
Magidancin mai suna Rafil Tiyama ya maka matar tasa a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda ya ce matar tasa ko kaɗan ba ta ganin girmansa da na iyayensa a matsayinsa na mijinta. Ya ce ko da yaran da suka haifa ba ta iya tsayawa ta ba su kulawa, gata da saurin hannu, abu kaɗan sai ta dalla masa mari. Da zarar kuma ya kuskura ya tanka mata, za ta zage damtse ta ba shi kashi. Ya ce haka yake ta haƙurin zama da ita babu yanda ya iya, saboda ta fi ƙarfinsa. Wannan dalili ne ya sa yake roƙon kotu da ta yi wa Allah da Annabi ta raba aurensa da matar tasa. Sai dai a nata ɓangaren matar ta musanta zarge-zargen da mijin nata yake yi mata, inda ta ce ita fa har yanzu tana ƙaunar mijin nata. A nan ne alƙalin kotun Justice Dada Oluwaseyi ya shawarci ma'auratan da su koma gida su sasanta kansu. Idan kuma sasancin ya gagara sai su dawo gabansa.
To Allah ya shiga tsakanin nagar da mugu. Kan sallama muna kiran Abdulhakim Baliya Ilyas da Musa Sharhabila Abdulkadir da Badamasi Hassan Kura da Habiba Ahmad Ɗanlami da Safiyanu Nuhu Gargai, sai kuma Habiba Jani Isa da Jummai Ali Lawal da Badariya Muhammad Kan Karofi da Harira Ɗanladi Galadima da kuma Asiya Suleiman ‘'Yan Awaki. Dukkaninsu idan sun ji sai su garzayo a gobe da misalin ƙarfe 12 na rana gidauniyar nan mai tallafawa mabukata da masu ƙaramin ƙarfi ta marigayi Sule Galadima Garo ta share musu hawaye. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ji kan marigayi Alhaji Sule Galadima Garo, ya gafarta masa, ya albarkaci zuri'arsa, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidansa. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Hauwa Abubakar, wacce mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ke buƙatar kuɗi naira miliyan 1 domin a ci gaba da kulawa da lafiyarta, domin sun ce har sai ma an kai ta asibitin Abuja domin dai ci gaba da yin gwaje-gwaje a aikin da za a yi mata. Danginta kuma sun ce ba su da hali, ba su kuma da hanyar biyan wannan kuɗi. Sai kuma takardar neman taimako ta wani ɗalibi wanda yake karantar fannin human physiology a jami'ar Bayero da ke Kano. Amma kuma kuɗin registration da zai biya naira 140,000 sun tsaya masa. Da haka yake roƙon bayan Allah a agaza. Sai kuma takardar neman taimako ta wani ɗalibin wanda shi kuma yake karatunsa a jami'ar tarayya da ke Gusau. Amma kuɗin registration naira 127,000 shi ma sun tsaya masa. Da haka suke roƙon bayan Allah a agaza. Haka kuma muna ƙara miƙa ƙoƙon bara ga ɗalibai da ke karantar fannin likita a jami'ar Bayero su 11 waɗanda suka fito daga ƙananan hukumomin Tarauni da Nasarawa da kuma Gwale. Dukkaninsu suna cikin tsananin buƙatar agajinku bayan Allah, da fatan za a taimake su koda da karo-karo ne. Da fatan bayan Allah za ku taimaka, kuma muna ƙara jaddada godiya da yin addu'ar fatan alkhairi ga dukkanin al'ummomi daban-daban da 'yan majalisu da suka kawo agaji wajen taimakawa irin waɗannan ɗalibai, musamman ma dai waɗanda suke karantar fannin aikin lafiya. Da fatan za a ci gaba da taimakawa.